وآله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. وبعد، za mu tashi yau shafi 109 ko 115, magana kan hadisi na uku, alhujjatu thalitha. Na'am. Jama'a, za mu tashi hujja ta uku, warware hujjarsa ta uku, warwarar hujja ta uku. Fi jawabihi aqulu, faɗin sa qad ruwiya fil hadisi annahu sallallahu alaihi wa sallam qala idza ittafaqtuma ala amrin lan ukhalifkuma. Yace ya zo hadisi annabi ya ce idza ittafaqtuma, idan kuka haɗa kai ala amrin kan wani al'amari, lam ukhalifkuma, ba zan saba muku ba. Fi jawabihi aqulu, a amsar wannan magana nake faɗa, min ajibi amri hadha al-maghrur al-musamma bi Shaykh al-Islam tashadduquhu inda ar-radd ala al-mukhalifi bil hujumi ala hujjatihi bi annaha da'ifatun min jins al-akadhib al-mawdu'a. Na daga abin mamakin al'amarin wannan rudaddan mutum mai suna Sheikhul Islam, barinsa idan zai wa wani raddi yayi farmaki kan hujjojin abokin husumarsa da cewa waɗannan hujjoji raunana ne a jinsin ƙarairayi da aka ƙaga. Lam yarwiha illa man yarwi al-akadhib, ba mai ruwaitar ta, ba wanda ya ruwaice ta sai mai ruwaitar ƙarairayi. Wa qad mara ba'd al-amsalati ala dhalika, misalai sun wuce kan irin wannan maganganu. Wa man la ya'rifu da Ibn Taymiyyah wa tamwihatihi, mutumin da bai san nau'in yaudararsa ba da darenin hankalin Ibn Taymiyyah, yazunnu annahu la yahtaju illa bima ittafaqa alayhi shaykhan, zai zaci cewa shi baya kafa hujja sai da hadisin da Bukhari da Muslim suka haɗu kan ingancinsa. Wata watara fil masanid wal ma'ajib was sunani, ko ya zama mutawatiri a dukkan musnadai da dukkan mu'jamai da dukkan sananai. Wal mu'sifu annahu ala khilafi zalika tamaman, amma abin takaicin akan akasin haka yake 100%. Babu ruwansa da ingancin hadisi in shi zai kafa hujja da shi, ba ruwansa da zama yasa ƙarya in shi zai kafa hujja. In ka je na balahira to wani ne kawo hujja, amma in shi zai kawo duk wannan sharuɗan aikin banza ne. Wa kitabu hadha min hajjal bid'ati laysa illa qamusan gammusan li ashtati al ahadisi al mawdu'a. Wannan littafi nasa mai suna min hajjal bid'a qamus ne ɗan nuƙurya wanda ya tattara mabambantan hadisai. Malam Muhammadu Salisu, ai saboda kai ma ne na ɗan katse karatun dama daga Azare ko? To insha Allah dama jawabin ka nisa ai na katse. To sun riga ka zuwa sai na fara da bayanin su, zan ga faɗo kan naka sannan ma talqinin kuma a sallame ka. Shi daga Azare yake, ya zo takanas dan ya karɓi wurdi. Malam Muhammadu Salisu tun daga Azare ya zo takanas dan in ba shi wurdin Qadiriyya. To kuma yana kan hanya yake so in masa talqini ya koma. To sai na haɗo da su da'ira ta samarin ɗariƙar Tijjaniya na garin Shuwaki, wanda suka yi mota guda ba don komai ba don su zo a Riyadul Janna da su, su ziyarci Ashabul Kahfi da wannan jami'i mai albarka, su zauna wannan halaka rauda min Riyadul Janna. To shikenan, da ɗariƙar Qadiriyya da izinin Dala'ilul Khairat. Ɗazu na ce a karɓo ijaza ɗin Malam Abubakar, ko ya karɓo ta Dala'ilu? To a dai tambaye shi Malam Salisu, inda ijazar yanzu zan baka kuma zai karɓi ta a rubuce ka tafi da ita. Zan baka ɗariƙar da ijazar Dala'ilu kamar da ka nema. Allah ya tara mu a cikin falalan. Da haka muna maraba da samarin ɗariƙar Tijjaniya na garin Shuwaki.
Waɗanda mu kuma muna maraba da muƙaddamin ɗariƙar Ƙadiriya na unguwar Maɗatai da muƙaddamin Ƙadiriya, ga sunan duk kewaye da mu na Kurna, kuma wa'izin mu na Kurna. Ga Malam Ibrahim, sati mai zuwa muna addu'a Allah ya bashi sauƙi, gashi ya warke ya zo muna tai. Ga muƙaddamin suran ɗin duk, gashi hunnai da muƙaddamai. Jama'ar Annabi, na'am, daga Abuja. To fa jama'a, ga kuma wanda cikin daga Abuja ya nado, ya nuko gari dan ya zo. Maraba lale, marhaban, maraba, dan ya zo ya Riyadul Janna. Wannan shine kiran da Annabi, shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira zuwa gare shi, walau bisin, ya ce ko abin nan sun an nika gari a ji. To ga na Azare Malam Salisu, ga na Shuwaki ga ya guda, ga na Abuja, kuma na san akwai na wasu garuruwan wanda duk wannan sun taru ne a Allah, sun zo dan Allah, dan neman yarda Allah. To a zani wannan talqini kuma mu yi addu'a ga na nesa, wanda yake son tafiya ya iya tafiya, wanda kuma yake da damar ya zauna, to abu ne mai kyau ya zauna din dan ya ƙara shaladansa. Wannan abu da jama'ar samarin ɗariƙar Tijjaniya na garin Shuwaki suka yi, sun ba da kyakkyawan misali wanda yake nuna ɗabbaƙawarsu ga awamiru na Shehu Ahmadu Tijjani. Awamiru na Shehu Ahmadu Tijjani waɗanda suke tabbatar da ɗayantuwar ɗariƙun bayan Allah, ciki haddata su, cewa kamar da ɗaya daga cikin manyan shehunan ɗariƙar kuma ya tabbatar a littafinsa, Shehu Ibrahim Inyas, ya tabbatar da cewa wal kullu shay'un wahidun, ya kuma jero lissafin nan, kuma irin adalci nasa sai ya fara ma da ambatan ɗariƙar Ƙadiriya, sannan ya biyanta da Shazaliya, sannan ya ukunta da Tijjaniya, shi Shehu Ibrahim Inyas, sannan kuma ya game su huɗa, ya ce dukkan su ma kara ake a ce da wannan Ƙadiriya, waccan Shaziliya, wannan Tijjaniya, ce ba nasu ba ne, na manzon Allah ne, don haka dukkan su abu ɗaya ne. To wannan abu da kuka yi, samarin ɗariƙar Tijjaniya na Shuwaki, yana tabbata cewa haƙiƙar 'yan Tijjaniya ne ku, masu aiki da umarnin Shehu Tijjani. Allah ya sa dukkan 'yan ɗariƙun mu zama haka. Bakadire na kisiddi ya tafi halkar Riyadul Janna ta Batijjani, Batijjani na kisiddi ya tafi halkar Riyadul Janna ta Bakadiri, ko ta Bashazili, ko ta Arusi, domin wal kullu shay'un wahid. Yadda kuka zo lafiya, Allah ya mai da ku lafiya, ya ba ku ya ba mu ladar Riyadul Janna. Mutanen Azare da suka zo lafiya, Allah ya mai da su lafiya, ya ba mu da mu da su ladan wannan majalisi. Mutanen Abuja da suka zo lafiya, Allah ya mai da su lafiya. Na garuruwan duka da suka zo, da wanda suka faɗa da wanda suka faɗa ba, Allah ka san su, ka tara mu da su a ladan wannan alkhairi. Kana kuma wanda ma suke na cikin birnin, to Allah ya mai da kowa yadda ya zo lafiya, ya tara mu a cikin falalar wannan aiki na alkhairi. Malam Salisu, a inda wani ma mai karɓa bayansa ya halartar da niyya ya karɓi talqini. Akwai wanda aka turo min za su zo su karɓa, ban san ba ko ba su ƙara su ba, ban ji an magana su. To shikenan, zan yi talqinin ga wanda yake nan, wanda kuma suke da niyyar ma karɓa daga inda suke sai su karɓa, ba dole sai sun shigo nan ciki ba. Harfa ido. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Babban abin da ake hadafin karɓar ijazar shine la ilaha illallah, kuma da ƴan rakiyar ta sauran zikirai, tasbihi, tahmidi, takbiri, istighfari. A sawun farko nawafilul khairi duka, la yazal abdi taqarrab ila bin nawafil, annabi ya jam'in su. Nawafilu waɗanda suke na sallah ne, nawafilu na harshe ne na zikiri, nawafilu na ƙuduri, dukkansu a kula da su. Ina yawan faɗa cewa nawafilun nan ana gabatar da wanda tartibinsu ya zo a riwaya.
Ana gabatar da wanda tartibin su ya zo a riwaya. Ana idar da sallah, zikirin bayan gama sallah da murna da murya mabayyani. Bayan gama shi, in mai nafila ce bayanta a yi nafila, bayan an gama ta sai a ɗora da wannan wurdi. Kuma bayan an gama hailalar 166 ko sama, a yi fatiha uku, a istighfari 10 zuwa sama, a yi salatin annabi 10 zuwa sama. In sallar da take da nafila ne kafinta, to a yi nafilar kafinta. Yana daga cikin sharuɗan wannan ɗariƙa, saboda kamar da za mu karanta a laguniya za ku ga shuhudi ya rattaba su, suna cikin lawazimu na ɗariƙarsa. Za mu zo a laguniya, lawazimu ne na ɗariƙarsa, ya kakkasa nawafil, ya ce akwai salloli sun kasu, kuma ya bayanin hikimar ta kasa su. Akwai wanda suke da nafila gabansu babu bayansu, akwai wanda suke da nafila bayansu babu gabansu, akwai wanda suke da nafila gabansu da bayansu. Shehu kuma ya bayanin hikimar haka a kowace. Ya kuma ce yana daga sharaɗin samun haskensa kula da su. Na'am, ba dole ba ne in baka yi su ba ka samu haske, amma ba yadda ake so ba, ba zai zama na wanda yake ya kai ga na wanda yake yi cika ba. Da haka za mu zo alguniya. Kuma dole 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 duk wanda yake ɗan ɗariƙa, musamman bakadire, zadda za mu yi babun nan ya tara hankali a nan ɗariƙar take. Ko Amirul Jaishi a cikin Fathul Qadiri sai da ya faɗa ya ce a koma gunyatul ɗalibi, nazkurullaha bil banadir lakin bi shuruɗin fi gunyatul ɗalibi. Dusturi ce ta wannan al'amari wanda ya wajaba duk ɗan Ƙadiriya ya san wannan abubba. An ji wannan? To ai shine dalilin da yasa sharuɗan nata na farko raditu billahi rabban, ai tauhidi kenan. Dole ka zama kana da aqida, wa bil Islami dinan, domin shi ya haɗe waɗannan benayen guda uku. Wa bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam me nabiyyan wa rasulan, to wannan bayanin sunna kuma da abin da ta kunsa. Wa bil qur'ani me hakiman wa imaman, dasturi na tafiyar gaba ɗaya. Sannan ya zo shi annabiya a matsayinsa na sila zuwa ga waɗancan. Wa bi Sheikh Abdul Qadir shaykhan, wa bi dariqati dariqatan, wa bi ahli dariqati ikhwana li ma lahum wa alayya ma alayhim, da'atu tajma'una wal ma'siyatu tufarriquna. Allah ka tsare mu, Allah ka riƙa mana, Allah ya tsare hanya ya kai ku lafiya, ya riƙa mana, ya karɓa mana, ya samu dace. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. To Malam Ibrahim haka ne. Ashe ga mutan ta kai ma Ashabul Kahfi ta kai ma tana tare da mu. Amin Malam Salisu, Allah ya kai ka lafiya. To muna wa Ashabul Kahfi ta kai maraba da zuwa. Ta kai wadda ta kai ta kawo. Jama'ar ma'aiki. A waccan daban ai, ba da waccan ta kai din ake ba, da ta kai ta Ashabul Kahfi. Jama'ar ma'aiki, an ji wannan? A wa iraduha misl musallamati kama mara, tunda mun datse in dora da ƙarin bayani game da ibadar da aka saba, dan yanzu karatun da na ya haɗe da wannan maganar. Kun ga idan muka koma alguniya za mu zo har bayanin waɗannan azumin muka da ake yi, da wasu suke ganin kamar iya yi na ne. Da farko dai koyarwa annabi za ta zama iya yi ba, ko Shehu Abdulkadir ya ce ai ko bai ce ai ba, shi ma mai bi ne, amma kuma sai gashi ya waro su ya ce ma yana daga cikin sharaɗin samun cika a ɗariƙarsa kula da waɗannan. Wannan azumin na Arfa yana da babi a alguniya, yana da babi a alguniya cewa sharaɗi ne a Ƙadiriya, ba ƙadiri duk da Arfa ta yi azumi. To ga ta tatoran Litinin an samu riba biyu, ga Arfa ga Litinin. Don haka sai a yi ɗamara a yi harama, kuma ran Litinin kowa ya shirin neman albarka, ya ɗau azumi, ya to da abun buɗe baki, ba zuwa zai wani ya bashi ba. Wannan mutuwar zuciya ce. Kai ma taho da naka ka ba wani, kana ba wani naka yana baka nasa, haka ya kamata. Sai dai ga wanda ba shi da iko, amma kana da iko Kuma ka yi daidai ikon kada ka zo da wani kullun dabino bayan watakila za ka iya dafa kaji 10. Ai shi ita ma ciyarwar akwai nata aikin. Annabi ya ce Allah yana da wani gida na musamman a aljanna. A aljanna yake, amma shi kuma na musamman ne. Ana iya ganin waje ta ciki, ana ganin ciki ta waje. Ya ce an tanade shi don mutumin da ya abu huɗu: ya tausasa harshe, alanal kalama, ya tausasa harshensa na ɗaya kenan. Wa ad'ama da'ama, ya ciyar da al'umma abinci. Wa me? Eh, wasalla bil laili, guda huɗu ne. Wasalla bil laili wan nasu niyam, ya tashi cikin dare yayi nafila, mutane na bacci. Wanda ya waɗannan hudun, to irin su Allah yake ta warewa ya zuba a wannan gidan. Haka kanka zo kawai kayi azumi ba za ka nemi falalar ida'amu ta'am ba. Wa yudayimuna ta'ama ala hubbi miskinan wa yatiman wa asiran, innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukuran inna nakhafu. Kun ga shi sharadin al-khawfu min zalika al-yawm, waɗancan da sifofi, yawman abusan qamdarira. To wanda kuma yayi hakan ji Allah, wa qihumullahu sharra zalika al-yawm. Yana daga falalar ciyarwa, Allah ya yi alƙawarin duk mai ciyar da mabukata, ba ma mai azumi ba, duk mabukaci, ciyarwa babbar ibada ce. Allah ya alƙawarin zai tsare mutum tsoron ranar alƙiyama, ba zai gan shi ba. Wa qihumullahu sharra zalika al-yawm wa laqihum nadratan wa sururan wa jazihum bima sabaru jannatan wariran. Sakamakon waye? Yudimuna dama ala hubbi. Allah ka rabotar da mu. Da haka ran Litinin za a azumci Arfa insha Allah. Kuma ina zaton washi gari shine sallah. Akwai hutu ne ran talatin Laraba ko kuwa hutun sallah ya kai har Laraba? Eh, Talata, Laraba duk hutu ne sun sanar. A wai shi ma shine dan Laraba ba hutu, kaga muna da zuwa dagar mu ta Jami'ar Rasul ayi sanarwa kenan. In kuma hutu ne to kaga sai dai an ɗauki wata ranar daban ta dagar mu da muke ta Jami'ar Rasul. Eh, to shikenan, sai an ɗau sabuwar rana aji. Allah ya dafa mana. Wa hadha alhadithu alladhi nahnu ana bi sadri kalam ali min hadha alqabil. Wannan hadisi da muke kan magana kansa yana daga wannan dangi, ma'ana yana daga dangin wal aswa, wal aswa, wal aswa, ina gun wal aswa, mafi muni a halin nasa, alhujum ala ma sahha wa hasuna, farmaki kan hadisin da ya inganta da wanda ya kyautata, minar riwayati, na daga riwayoyi, bit tauhini, da raunanawa, wat takzibi, da ma ƙaryata. Ya kafa hujja da hadisin da ƙarya ne, ya soki hadisin da sahihi ne. Wa ja'alil wahiyati wal mawdu'ati fi mahalli. Wannan da za ku ɗauko wawwau ɗin nan, hanyoyin da yake bi da yake lissafawa, adadin adafin adadin yawan hanyoyin, da sanya raunana da ƙarairai a mahallin ingatattu. Wal ihtijaju biha min duni tanbihin ala kauniha da'ifa, da kafa hujja da irin waɗannan hadisai ba tare da ya nuna cewa raunana ba ne, ballantana ba wanda dama ƙarya ne. Kaga in ya faɗi ƙarya ne zai kafa hujja da shi, to sai ya ɓoye hukuncin hadisin, sai kafa hujja da shi a zuwan ingantacce ne. Wa iradiha misl musallamat, ya kawo ta kai ka ce duk malamai sun sallama wa ma hadisin, ba mai magana, kama marra aliban fi riwayati Imam Ali an as-Siddiq Abi Bakr, kamar yadda ya gabata kan hadisin wancan na Tauba. Wa hadha al-hadith alladhi ana bi sadad al-kalam alayhi min hadha al-qabil. To shi ma wannan hadisin wanda yanzu muke magana kansa, idza tafaqtuma ala shay'in lam ukhalifkuma, to yana cikin irin dangin waɗannan hadisan na ƙarya da ya kafa hujja da su a matsayin musallamat. Wa fi min lam akhidh ma yati, ga abubuwan da zai zo game da hadisin. Lam yazkur inda iradi lil hadisi man rawahu, da farko bai faɗi wa ya ruwaito ba, kawai zai ce annabi ya ce kaza.
Wa fi ayi kitabin ruwaya, bai kuma faɗa littafin da hadisin ya zo ba. Wa aina isnaduhu, bai faɗi isnadin hadisin ba. Wa ma huwa kuma zalika sanad, bai faɗi hukuncin sanadin ba. Wa kana da'iman yu'ayyiru al-mutahhar bi adami dhikri rawi. Bil muqabil kuma kun ga yadda ke ta aibata Ibn Mudar da ya ka hadisi ya ce makaryaci. Ai dan haka baka faɗi marwaci ba, baka faɗi littafi ba, baka faɗi hukuncin isnadi ba, shi ma kuma gashi haka yake. Wal kitabi, bai faɗi littafi ba, bayanin kuma sanad sihatan wa da'afan, yana tuhumar sa baya bayanin hukuncin isnadi a inganci ko a rauni. Wa qad marra qawlu zalika an-nas bil muqallidi inda inkari fada'il sayyidati nisa'il janna. Haka nan maganar wannan abin nan muqallidin banasibi wanda magana kan na Fadima, ai kun gani da aka zo kan magana inna la yaghdabu bi ghadabiki wa bi ridaki, wanda hadisi ne sahihi. Kun ga abin da suka faɗa a shafi na 61 ko zuwa shafi na 62 a Tufatun Nasbi, suka ce la yadullu ala anna kullama udifa ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi haqqi Fatimata sahihun yanqadu ilayhi al-insanu bi mujarrad sama'ihi. Wannan baya nuna cewa duk abin da aka raba wa annabi a haƙƙin Fadima wai wannan abu ingantacce ne, sai kawai mutum ya jawo daga jin wannan abu. Bal alal alimi an ya ta'amala ma ahadisin nabi sallallahu alaihi wasallama ala annaha ahadisuhu. A wajibi ne kan mai hankali ko kuma mai ilimi yayi mu'amala da hadisan annabi bisa kasancewar ta hadisansa. Walaysa li ahadin ma kana an yansiba ila rasul sallallahu alaihi wasallam ma lam yaqul, bai halatta ba ga wani mutum kowaye ya lasafta wa annabi abin da bai faɗa ba. E fi ayi insanin ka'inan man kan, akan wa ake maganar kowaye yana nufin kona na faɗi mace. Wa ma kana qawlu sayyi'a wa sana, komai kyan maganar, komai ingancin maganar, fala yajuzu nisbatuhu ila rasul sallallahu alaihi wasallam, bai kamata ba a nasauta annabi. Wajib alal alimi an yubayyana haqiqatahu, ya zama dole kan malami ya bayyana haƙiƙar wannan magana, wa annahu da'ifun aw mawdu'un aw kadhibun, dole kai bayani hadisi ne da'ifi ko hadisi ne mawdu'i ko hadisi ne na ƙarya. Fal haqqu fawqa kulli ahad, kullu wahid, domin gaskiya gaba take dan najin kullu ahadin ya ce, amma dai abu a tabbatar ba ina ba kullu wahid ba ne nake, fawqa kulli ahad ya ce, sai a getta shi. To jama'a, hadha huwa qawluhum inna ma yakunu alhadithu khassan bi sharafin nabiyyi aw ahad aqaribihi sallallahu alaihi wasallam. Kun ji maganar su a nan, yayin da hadisi ya zama ya keɓantu ne da ɗaukakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ɗaya daga dangin manzon Allah. Wa inda ma yakunu khassan bi ahadin ghairi ali, idan hadisi zai magana kan wani wanda ba cikin iyalan manzon Allah ba, walau kana khubzan wala lahman, ko da ko gurasa ce da nama, falahum ma'ahu mawqifun khassun, to matsayin su game da hadisin daban ne. Wa tanazzulatun bila hudud, suna da saukar farashi wadda ba ta da iyaka. Za a samu saukar farashi iri-iri na tsadar da ka'idar ta yi, sai kuma a rage, a rangwanta, a rangwanta har a ruwaitar da maudu'i in ba maganar 'ya'yan annabi ake. Wa hadha ma hadasa bil fi'li ma hadha hadith. To abin da ya faru kenan game da wannan hadisi, abu na ɗaya. Na biyu, lam aqif fi jami'il masadir allati rawat hadha al hadith dhikrahu bi hadhihi siga. Ban tsaya ba cikin dukan masadirun da suka ruwaici hadisin bisa wannan siga da Ibn Taymiyyah ya kawo, Allah ta arda Ibn Taymiyyah. Duk littafan da nabi babu wannan lafazin. Wagatu ma asattu alayya arba'u siyagin, sigogi guda huɗu su wannan na riska arwato hadisin da su. Zakarar mukharrij ithnain minha, mai tahriji ya faɗi guda biyu. Laysa min baina wahidatun bi siyaqi Ibn Taymiyyah, shi ma biyun da ya kawo babu wanda ta zo da siyaƙin da Ibn Taymiyyah ya faɗa. Kun ga da akwai zai wuya su ba su nemo wannan siyaƙin ba don su kuɓutar da shi, saboda dama na gaya muku mai saurin canja matanin hadisi. Wa ilayka takhrijuha kama awrada laysa, ga lafazan yadda suka zo a Majma'uz Zawaid Wa Manba'ul Fawaid na Ibn Hajar Al-Haytami, juz'i na 9, shafi na 18 zuwa na 20 da na 41. Riwaya ta 1, juz'i na 9, shafi na 19, lafazinta laula annakuma takhtalifani alayya ma khalaftukuma. Yace Tabarani ne ya rawace shi a Ausadu, hadisi 2400 da 2490. Wa huwa hadisun mawdu'un. Haisam ya ce hadisi ne kutacce, ma'ana ƙarya ne. Tafarrada bi Habib ibn Abi Habib wa huwa muttaham. Habib ibn Abi Habib shi kadai rawaito wannan lafazi, shi kuma ana tuhumarsa da ƙarya. Lafazi na biyu a Majma'u juz'i na 9 shafi na 20 da lafazin lawita ma'atuma fi mashuratin ma khalaftukuma. Haitami ya ce Ahmadu ya roce shi a Musnadu juz'i na 3 shafi 227, kuma ya zo a Zawa'idul Musnadi juz'i na lamba ta 3600. Huwa hadisun da'ifun bil irsal. Haitami ya ce hadisi ne da'ifi saboda mursali ne. Lafazi na uku a Majma'u juz'i na 9 shafi na 41 da lafazin law ijtama'tuma ma asaitukuma, law ijtama'tuma ma asaitukuma. Tabarani ya rawaci wannan lafazi hadisi na 12244 a Kabir, ya rawace shi a Ausadu 5662. Haisam ya ce tafarrada bihi Bishr ibn Surri. Wannan lafazin shi ma lafazi ne cikin mufradatu na Bishr ibn Surri, amma bai faɗi hukuncin Bishr ibn Surri ba. Na yi mutaba'ar tarjamarsa sai na samu majhuli ne, ba shi da tarjama. Lafazi na huɗu, Majma'u juz'i na 9 shafi na 41, lafazin shine lawujta ma'atuma ma asaitukuma, lawujta ma'atuma ma asaitukuma. Haisam ya ce Tabarani ya rawace shi a Kabir da Ausadu. A cikin isnadinsa akwai Abu Ubaidata ibn Iyad wa huwa layyinun, yana da rauni. Wa baqiyatu rijali thiqatun, sauran marwatansa amintattu. Ba kuwa ce ko ba To wane ne?
Bako ne.
To Amirul Wa'izina. To Allah ya sa da mu za a yi bikin zaman sa dakta ko kwa daktora. Eh, mu nan daktora muke yayewa ba dakta ba. In Allah ya so ya Allah ya masa albarka, Allah ya baro ma'aiki, Allah ya ɗayyaba shi.
A yi ma bayani waɗanda suke jin karatu ne shine.
Masha Allah. To dama nan ake gaya mun cewa a masu bin karatu a kaset wani ɗaya ya alƙawarin in dai matarsa ta haifi namiji zai sa sunana. To gashi ya cika alƙawari. Allah ya bashi namijin kuma ga sunan nawa ya sa. Gashi kuma ya kawo mun shi. Allah ya barwa annabi. Ubangiji ya nuna mana ranar da zai zo wannan waje shi ma riƙe da tutar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗayyaba shi. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allah ya ɗayyaba shi. Gashi kamar ya shekara da wayansa aka haife shi. Allah ya ɗayyaba shi. Amin. Jama'a, hadhihi hiya siyagu allati waqaftu alaiha. Waɗannan su ne sigogin da ni na samu. Na'am. Eh, da uku da ta huɗu irin su ɗaya, amma akwai kuskuren ɗabi ba. A asalin ba haka yake ba, da bambanci. Abinda za a yi, da Allah a bi ni bashin juma'a mai zuwa sai in bi su mu gane na ɗayan ne a na farko ne ko a na biyun. Ɗayan su ba haka yake ba. Eh, amin. Maganar zan yi sai aka kawo wannan takwara na manta. Eh, wala ka kyauta, dan ina son dama an ce a bi bashin wannan mu gyara shi. Eh, jama'a, kulluha mukhalifatun lima zakarahu al-Harrani. Dukkan wannan lafza sun saba wa abin da Harrani ya ambata. Me Harrani ya ambata? Idza tafaqtuma ala amrin lam ukhalifkum. Idza tafaqtuma ala amrin lam ukhalifkuma. Ku gane da kyau karatun. Wannan ita ma ku yi mata lamba. A masu zuwa Jami'ar Rasul a satin nan da ya wuce lamba ta kai 10 ko? To wannan a sa ta ta zama ta 11, saboda karatun shi ne ya canja lafazin ne saboda waɗannan da suka zo a riwaya.
Ba za su ba da saƙon da yake son bayarwa ba, domin can laula annakuma takhtalifan alayya ma khalaftukuma yana fassara shi da lawjita ma'atuma fi mashwaratin ma, maganar shawara yake, ba maganar ahkamu annabi ke. Amma da kaddara hadisin ya inganta, to shi kuma abin da yake so maganar ilimi ce yake son. Kun gane karatu? Yana son ya nuna a babin ilimi har annabi yana karuwa da waɗannan masu girma. To shi kuma lafazin yana nuna matsala ce ta shawara, abin da ya shafi duniya. Wa shawirhum fil amri, wa shawirhum kai wanda Allah yake faɗa a babun wannan ne magana shawara kan al'amuran rayuwar duniya. An gane? Ku kusa ta alamba sai canja, sai ce izattafaqtuma ala amrin, faɗin sa ala amrin ya shigo da kowace mas'ala, kaga da maganar duniya da ta lahira. To shi ne yasa ya canja wa annabi lafazin. Asalin hadisin da'ifi ne, kuma ba ma da'ifi ba ne, mawdu'i ne, kuma a cikin mawdu'in ya kuma ƙara wad'i har yau. Wad'i biyu ne ya haɗu a hadisin, da wad'i na ruwatu na asali da wad'i na mai amfani da hadisin. Ku sashi a cikin lambar ƙarairayin da ba mu faɗa ba a waɗancan 37, yanzu mun samu ƙarya 11. Allah ka yayi. Wal fariqu bainahuma wadihun, bambanci tsakanin lafazin idza tafaqtuma ala amrin da law ittama'tuma fi mashwaratin ma khalaftukuma, duk mai hankali zai ga bambancin a fili yake. An fahimta ai. Fasiyagul arba'atu asiyagul arba'atu almazkura tufidu al-ijtima'a bil mashwara, tana nufin in sun haɗu da shawara, in sun haɗu a matsalar shawara, kuma fil mashwara ne ba bil mashwara, fil mashwara ya kamata ya zama fil mashwara, in sun haɗu a al'amarin shawara. Baina ibn Taymiyyah yaj'alu amman fi kulli amrin, shi ko lafazin sa ya koma lawacce ma'atuma ala amrin, ya shigo da komai. Wa za ta qawlu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama muharramun, wannan kuna daga cikin abin da aka haramta, irin ƙaryar da manzo Allah ya faɗa duk wanda ya masa ita, man kazaba alaihi muta'ammidan falyatabawa maqadahu minan nar, haka za haddada rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kullu man fa'alahu bin nar. Annabi haka yayi narko ga duk wanda ya masa ƙarya cewa ya nemi gun zama a wuta. To ga wata an masa a nan, Allah ka yayi. Salisan, warwara ta uku, lam taslam jami'u turuqi hadha alhadisi min alkalam. Duk hanyoyin nan kun gani kowace da matsala a cikinta. Isnadi na farko matrukin isnadi ne, isnadi na biyu da na huɗu raunanan asanidu ne, isnadi na uku kuma isnadi ne majhuli. Na ware shi da ambato saboda ya fi su waɗancan biyun rauni, wanda ya fi shi rauni wancan na ɗayan kenan, duk asanidin rubabbu ne. Ai kun ga shi yasa bai ce wane ya rawaito ba, dan kar a buƙaci a bi isnadi, sai kawai kawo lafazin ba tare da ambatar rawi ko littafi ko kamar da yake lazumtawa sauran mutane. Rabi'an, warwara ta huɗu jama'a, law faradna ƙauna hadhihi al-asanid al-arba'a ruwataha min rijal as-sahih, da za mu kaddara marwaitan waɗannan asanidu guda huɗu ma duk rijal as-sahih ne, fala yabrahu al-hadisu min kaunihi shadhan, hadisi zai tabbata shadhi. Ai an san shadhi ko jama'a? Ma huwa shadhu? Mukhalafatu thiqati liman huwa asaqu minhu. Jayyid, haka yake. Siqa ya ruwaito hadisi amma ya saba wanda ya fi shi ƙarfi a sifar siƙanci, shine shadhi. To zai zama shadhi dole, wala budda, la'annahu qad jaa fi ma huwa asawwu minhu, domin wasu hanyoyin da suka fi wannan inganci ba da wai ya inganta, ya zo a wasu hanyoyin da suka fi wannan inganci, annahu sallallahu alaihi wasallama qad khalafahuma fi ashiya'a kasiratin ijtama'a alaiha. Ya inganta arwayoyi da suka fi wannan inganci, annabi ya saba musu a al'amura da yawa da suka haɗu kai kuma ya saba musu. Wa darba lil masali, misali mu ɗauki hadisin da Muslim ya rawaito Hina ashara lahu sallallahu alaihi wasallama, ashara lahu kenan bitarki ta'arrud lin nafil, a inda suka yi annabi ashara ne a getta, inda suka yi annabi ishara da cewa kar a farwa nafir ayarin abin nan Quraishu wanda suka fito yaƙar manzon Allah, mayaƙan Quraishu, hatta ta ahaba sai an yi shiri. In an duba kitabul jihad hadisi na 1779 juz'i na 6 shafi 163 daga Anas ibn Malik anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shawara hina balagahu iqbalu Abi Sufyan, sanda Abu Sufyan ya fito annabi yayi shawara. Fa takallama Abu Bakr fa arada anhu, summa takallama Umar fa arada anhu. Wannan yayi magana annabi ya kauda kai, wannan yayi magana annabi ya kauda kai. Sai Sa'ad ibn Ubada ya tashi fa qala iyyana turidu ya Rasulullah, mu kake nufi ya Rasulullah, wallazi nafsi bi yadihi law amartana an nakhidaha al-bahra la akhadnaha, walau amartana an nadriba akbada ila barakil kubarkil gimadi la fa'alna. Qala tabana daba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasa. Kun ga sun haɗu kan ra'ayi, annabi ya saba musu, ya ɗau ra'ayin Sa'ad ibn Mu'adh ko Sa'ad ibn Ubada radiyallahu ta'ala anhu. Sai mu tsaya nan ai sallah. Wa hakaza tammat mukhalafatuhu sallallahu alaihi wasallam littima Abi Bakr wa Umar radiyallahu anhu. Kun ga a can riwayar Muslim hadisi 1779 ya tabbatar da ittima'in su kan mashwara, haduwar ma'ana sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar kan shawara kuma da sabawa annabi gare ta. Wallafzu kama sarrafa bil Waqidi fil Magazi, in dan mu tabbatar da shin sun haɗu din a shawarar, tunda shi Muslim bai faɗi me suka ce ba. Cha ta kallama Abubakarin fa a'rada anhu, thumma takallama Umar fa a'rada anhu, haka Muslim ya ce. To ta ilmi tambaya zai tambaya, to akai ka gane sun haɗu akai, ai ce wannan daban ya faɗa, wancan daban ya faɗa. Kenan maganar sa dai ta wancan ita Ibn Taymiyyah tana nan ba shi zuzi. Ya ka gane abu ɗaya suka faɗa sun ittifaki? To gashi na tabbatar da sun yi abu ɗaya suka faɗa duk su biyu, kamar da Waƙidi ya tabbatar a cikin Magazi da Makarizi a Imta'ul Asma'i. Ƙala ga lafazin da suka faɗa, ya Rasulallah, innaha wallahi quraishun wa izzaha, waɗannan su ne quraishu, kuma wannan fitowa da suka yi shine girmansu. Wallahi ma zallat munzu azzat, quraishu ba su taɓa kaskanta ba tun da suka buwaya. Wallahi ma amanat munzu kafarat, quraishu ba su imani ba tun da suka kafirta. Wallahi la tusallimu izzaha abadan, quraishu ba za su miƙa girman su su karɓi kaskanci ba. Fata'ahab lidhalika ubatahu wa a'idda lidhalika uddatahu, za su yaƙe mu iya ƙarfinsu don su kare alfarmansu. Daga ya Rasulallah, kar a yaƙe su yau, mu koma a sake ɗamara. Ɗamaran mu ta yau ba ta yaƙi ba ce, ta tara Abu Sufiyana ce, kuma muka zo muka tarar Ƙuraishi sun fito. Mu koma mu yi tanadi irin wanda zai dace da yaƙi da Ƙuraishi. Falƙaulu idan, to wannan shine lafazin da suka faɗa, Allah yarda da su. Falƙaulu idan bi annahu ma idza tama ala mashwaratin lam yukhalifu ma batilun. Kenan ashe wancan hadisi ko da ya inganta ya zama shazi, tunda gashi ya inganta sun haɗu kuma ya saba musu, sun ce kar ai yaƙin, ya ɗauke kai. Sa'ad ibn Ubada ya ce ya Rasulullah, ina ga ra'ayin mu kake son ji, mu ne masu masaukin baki. Yace ya Rasulullah, in ka so ka shiga da mu kogin kaya, za mu kutsa kai mu iyo. Sai annabi ya murmushi ya ce a ɗaura sirada. Sai ya ɗaura ra'ayin Sa'ad ibn Ubada ya kyala nasu. Ashe waccan magana ta zama ko da sahihiya ce, shazza ce, balle kuma kun ga dai matsayinta. An ji da kyau. ثم إن القرآن الكريم قد أمره صلى الله عليه وسلم أن يحكم مطلقا بما أراه الله. Babban dalili kan shuzuzin wancan hadisi ko da ya inganta, saba wasa da Alqur'ani. Allah cewa yadda manzan Allah ka yi hukunci da abin da Allah ya nuna mu. Walaysa bimattama alaihi shaykhan, Allah bai ce da shi koyi da wani a cikin mabiyansa, ko sun haɗu ko sun rabu, cewa da abin da na nuna maka. Kun ga hadisi ya karo da Alqur'ani.
Ya zama baɗili. Wai fa muƙaddara ya inganta, balle kun san matsayinsa dai. Baya ga kuma gashi kun gano dai cewa ma hatta a shi wad'in an yi wad'i, da ma ya isu da ya ruwaci hadisin ƙaryar kawai, sai da ya ƙirƙiri tasa ƙaryar ya ƙara a ƙarya. Wala haula wala quwwata illa billah. Addini ya zama haka. Wa ba'idan an kulli ma taqaddama, mai nisa da duk abin, mai nesa da dukkan abin da ya gabata. Fa aina al-alaqatu baina hadha al-hadith ad-da'if alladhi tashada bihi Ibn Taymiyyah wa baina mas'alati al-alamiyya? Qaddara ma ya inganta, ai magana ake ta cewa mafi ilimi, haduwar su kan abu annabi ya ce ya zama ba zai saba musu ba, wannan wani abu ne daban, zai yi wani girma ne, wata mutunta ce ta musamman, amma bai nuna cewa sun fi Sayyidina Ali ilimi ba. Hadisin bai nuna haka ba. Da haka a lafazin hadisi zattafaqtum ala amrin lam ukhalifkum, in kun haɗu kan abu ba zan saba muku ba. Nan ba za mu fahimci cewa su fi Sayyidina Ali ilimi a nassin wannan magana ba, a musamman ma hadisin Mu'az wanda lafazinsa a alamukum bil halali wal harami Mu'az ibn Jabal, a alamukum bil halali wal, wanda ya fi ku sanin halal da haram Mu'az dan Jabal. Ka hada wannan da law ittafaqtuma ala amri lam ukhalifkuma, wane ne a ciki ya nuna alamiya? Na Mu'azu. Da aka fa billahi alayka ayyuhuma dalla ala alamiya. Dan Allah ina gama ka da Allah ya kai mai sauraro da mai karatu ga yamin tsakanin a'lamukum bil halali wal harami da law ittafaqtuma, wanne ne ya nuna mafi ilimi a cikin su? A dinga adalci. Wa hal bi imkani hadha al hadisi al mawdu'i al muharrafi an yunqidha Ibn Taymiyyah min warqatihi? Shin wannan hadisi wanda gashi ma mawdu'i ne, kuma a wad'in aka kuma yin wad'i aka harrafa lafazin, kuna ga kenan zai iya kuɓutar da shi wannan mutum daga rintsin da ya shiga? Ba zai kuɓutar da shi ba. Fi da'awa alamiyatil khalifatayn min Mu'adh fadlan anil imam. Ko da kan Mu'adh kuwa, wancan hadisi bai nuna sun fi Mu'adh ilimi ba, ballantana kuma mu zo kan maganar babul ilimi. To kun ji matsayin hadisi na uku da ya kawo, mu tafi hadisi na huɗu. Fi sunani, ya ce ya zo a sunanu, mafi kyau a ce sananu, ai shi yafi kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam qal, annabi ya ce iqtadu bil lazaini min ba'di. Lazaini na kamata lamun ta zama biyu saboda tamizi, duk suna rubuta ta da ɗayan, amma da biyun shi yafi kyau. Lazaini lamun ta zama biyu saboda tamizi, tamizi tsakanin jam'i da tasniya. Ku yi koyi da mutum biyu da za su zo a bayana, na ɗayansu Abubakar, na biyunsu Umar radiyallahu anhu. Shine hujjarsa ta huɗu. Warwara gayatu ma fi hadha alhadis, iyakar abin da wannan hadisi yake kunshe da shi na fiqhu, al'amru bil iktida'i, umarni da ai koyi da sayyidina Abubakar, ai koyi da sayyidina Umaru, walaysa fi annahuma a'lamu min ghairi ma, bai ce sun fi kowa ilimi ba, ba rigiman mu koyi da su ba, a faɗin sa sun fi kowa ilimi ita muke nema. Bi khilafi hadisi Mu'adh, shi ko hadisin Mu'adh cewa a alamukum bil halali wal harami Mu'adh, mawdu'in da ake magana kai shi hadisin ya magana kai, can kuma iktida'i ba mawdu'in mu ba ne. Mafi ilimin ku alal da haram Mu'adh, sai kaga hadisi ya ce ai koyi da Umar da Abubakar da Umar, ai ba mu ce kar ai, ba rigimar mu bace wannan, rigimar mu cewa da kai sun fi shi ilimi. Bayan hadisi ya ce ya fi su, muke cewa kawo mana nassinka, sai ka ce iktadu, ba wannan ne rigimar mu ba. Summa inna amrahu sallallahu alaihi wasallam bil iktida'i bihi ma radiyallahu anhu, sannan umarnin da annabi ya ce ai koyi da su, Allah ya yarda da su, la yadullu ala alamiya, ce ai koyi da su baya nuna sun fi ilimi. Faqad amara Allah ta'ala nabiyahu sallallahu alaihi wasallam bil iktida'i bil anbiya alladhina qablahu, ai Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi koyi da annabawan da suka wuce gabaninsa, a inda yake faɗa subhanahu wa ta'ala ulaika alladhina hada Allah fa bihudahu muqtadi. Bayan ya faɗa annaba ya faɗi sifofinsu da baya bayan su, ya ce waɗannan su ne waɗanda Allah ya shirye su, kai koyi da shiryar da Allah ya musu.
Walaysa fihim alaihi salamu ahadun a'lamu min an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Babu ɗaya a cikin su da ya fi annabi ilimi. Gashi Allah kuma ya ce masa ya koyi da su. Ashe cewa yi koyi da abu baya nuna cewa lalle abin ya fi ka ilimi. Bal huwa alamu minhum jami'an. A haƙiƙar magana annabi shine mafi ilimi daga gare su baki ɗayan su. Fa zahara anna al-amra bil iktida'i bi shay'i la yadullu ala alamiyatihi min al-ma'mur bil iktida'i bihi. Wannan sai tabbata mana cewa da mutum yi koyi da wani bai nuna wanda aka ce ka koyi da shi ya fi ka ilimi. Wannan kenan. Haza faɗa kika jinji masu magana. Ma annahu ja'a fi ba'd turuqi hadha al-hadith. Kuma wani abu da ya kamata a sani muhimmi, akwai hanyoyin hadisin da Ibn Taymiyyah bai isti'abin su ba. Kal'ada ya ƙyale wasu turuqu na hadisin wanda a cikin su annabi sallallahu alaihi wasallam qala fi akhirih, ya goya musu Ammaru da ya ce iktadu bil ladzina bil ladaini min ba'di Abu Bakr wa Umar. To kuma a wata riwayar ita ma sahihiya sai ce wahatadu bi hadi Ammar, wahatadu bi hadi Ammar, ku shiriya da shiriyar Ammar, ku koyi da biyun da za su zo bayana, kuma shiriya na gun Ammaru, ku nemi shiriya da shiriyar Ammaru. Wala shakka anna al-ihtida'a a'azzu sha'anan min al-iktida'i. Ko wani guntun shakku babu, shiriwa da shiriyar mutum gaba take da koyi da mutum. Lima ya hamilu ɗayyahu min at-tazkiya, domin ihtida cikin sa akwai tazkiya. In aka ce ihtida shari'a kenan, wanda za a koyi da shi an ba shi garantin shirye ne. Amma shi koyi takan yi kai koyi da mutum da ba mutumin kirki ba, amma aka ce ka shirya da shiryarsa, sharaɗi an wanke shi. Kalmar itadu bi hadi Ammar gaba take da iktadu. Wa hadhihi ziyadatu wa tadu bi hadi Ammar, wannan ƙarin ga tahrijinsa, sahihin ƙari ne a matsayinsa na wanda aka ce masa jami'an li ulumil fiqh ajma'iha. Bai kamata wanda ake kwancinsa ya san wannan ƙarin jami'an li ulumil fiqh bai san shi ba. In ko ya inganta bai san shi ba ne, dan haka bai kawo shi ba, to ya zama koma baya, ƙwaya-ƙwaye ma sun fi shi. In kuma ya sani ya take, to wannan kuma kowa ya san hukuncinsa. A koma cikin Musnadu, juz'i na 5, shafi 282, shafi 285, a duba Tirmidhi Sananu, hadisi na 3662, ya ce hadisun hasanu. Ibnu Majah a cikin Sananu, juz'i na 1, shafi 37, Ibnu Hibban a sahihinsa, hadisi na 2193. Sannan sahahahul Hakimu fil Mustadraki, a koma Mustadraku za a ga Hakimu ya ce hadisin sahihi ne, juz'i na 3, shafi na 79, hadisi na 440 4451. Abin sha'awar, wa wafaqahu Zahabi, Zahabi as-Salafi at-Taimawi wafaqahu, ya dace da abin da Hakimu ya faɗa. Ya ce na'am, sahihun, hadisi ne ingantacce. Bai haƙi ya kawo shi a Sananu, juz'i na 5, shafi na 12, juz'i na 8, shafi 153, Ibn Asir Usudul Gaba, juz'i na 4, shafi 124, wa gairuhum, da wani su barkatai sun kawo shi, wahtadu bi hadi Amma. Wa hadha dalilun jaliyun ala uluwi maqamil imami radiyallahu anhu. In mun gama hadisin wannan sai mu ga ashe akasin hujjar da Ibn Taymiyyah ke nema ita ce a hadisin. Dan me? Li'anna Ammar radiyallahu anhu kama huwa mutawatirun min akhlas talamiz al-imam. Ammaru, kamar da kowa ya sani bisa tawaturi, yana daga cikin tsantsantattun almajiran Sayyidi Ali, wanda min alladhina istashhadu ko istushhidu bayna yadayhi fida'an lahu, ta kai shi ga miƙa ransa dan fansar ran Sayyidi Ali. Fa idza kana annabi sallallahu alaihi wasallam yaj'alu fi saffi shaykhaini, idan annabi yana sa Ammaru a lissafin, a sahun, a layin, a kafadar Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru, Kuma gaskiyar magana hakan yake, domin ma shi Sayyidina Ammaru ya riga Sayyidina Umaru musulunta. A cikin halifofi Sayyidina Abubakar ne kawai riga shi musulunta, shine mutum na 30 a musulunci. Ammaru mutum 29 ne suka riga shi shiga, duk tubaɗaɗin da aka yi da Ammaru aka yi. Wa ma baddalu tabdila. Kuma gashi annabi ya zo ya goya wa Abubakar da Umaru Ammaru, ya ce Abubakar da Umaru ai koyi da shi, ai koyi da su, Ammaru a shiryar da shiryarsa. Ishara ce ga wannan abin da muke magana a kai, cewa ku nemi inda Ammaru yake shirya na gun. Kiran da muke ta yi wasu banzaye suka ƙi su gane. Wata dubi hadi Ammar sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amina ya rabbi. Fa idza kana nabi sallallahu alaihi wasallam yaj'alu fi saffi ash-shaykhaini waj'alu adlan lahumma, fama baluka bil imami Ali alladhi yahtadi Ammar bi hadihi. Mu cewa aka yi mi koyi da shiriyar Ammaru, shi kuma Ammaru koyi yake da shiriyar Sayyidi Ali. Ashe kenan Ibn Taymiyyah yana musu hankali a cikin Minhajul Biɗa, ya kawo wannan hadisin a matsayin hujja ta cewa Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar sun fi Sayyidina Ali ilimi. Ƙaryar banza ce. In an bi hadisin an isti'abin hanyoyinsa, akasin haka za a samu. Ga wuraren da muka faɗa a duba, idan babu Abu Salasifika ai mana terere, in kuma akwai ruwanka. Man sha'a falyumin, mu layin mu kenan, wa man sha'a falyakfur. Taken mu na hannu atba'ud dalil, mu inda duk muka ganshi aina ma mala namil. Amma fa mu in mun ba da dalili ba ma cewa dole abi. Kai in ka ba mu mun lazumta wa kanmu dole mu bi, amma mu in mun baka muna ce maka kai ɗa ne mai yanci, ka iya karɓa, ka iya jifan mu da abun mu, dan mun san akwai gun da za a haɗu a tantance. In anan ka raina mu, akwai agun da baka isa ba, za ka iya watsawa saboda wa yake magana. Amma wannan abin da nake faɗa maka, ko Imamu Maliku ya abin da ya zama Maliku da shi kenan hujja. Da haka Allah mun gode maka. Mun gama da hujjarsa ta huɗu, mu faɗa kan hujjarsa ta biyar. Yace qala sallallahu alaihi wasallam alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Shine hujjarsa ta biyar ko kamar da muka kawo. Annabi ya ce ku kula da sunnata, ku kula da sunnar halifofi na shiryayyu. Bayan nan sai ya ce humul khulafa'ul arba'a, waɗannan halifofin su ne halifofi huɗu. Anan nake cewa ma'ana warwara ga tubkar da yi, haza mislu sabiqihi, shi ma na hadisin irin wancan da ya wuce. Fal amru bil ittiba'i dalilun ala kauni al matbu'i ala al huda wa tariqil mustaqim, cewa ka bi mutum iyakar abin da wannan nassi yake nunawa, kasancewar wanda aka ce abin nan yana kan shirya, yana kan hanya madaidaiciya. Walaysa dalilan ala annahu a'lamu mimman yattabi'uhu aqlan wa naqlan. Babu wata hujja a ciki ta cewa dan an ce abika kafi wanda aka ce bi ilimi, babu hujja wannan. Ala anna qawlaka yabna Taymiyya al-khulafa al-arba, kuma ƙari akan cewa faɗin sa da ya ce ana nufin halifofi huɗu, to ita ma ta matsala ce. Domin ita wannan maganar mukhalifun lima sahha min qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, tayi karo da hadisin da ya inganta na ta'arifin da annabi ya wa al-khulafa, anna khulafa'ahu 12 khalifatan, a Bukhari da Muslim da sauransu. Ta zo cewa halifofi ba huɗu ba ne, 12 ne. Kulluhum min Quraish, kuma dukkan su Quraishawa ne. Fa min aina laka anna al-khulafa'a arba'atu? To ya ce al-khulafa al-arba'a, muka ce to ina ka samu hudun? Wannan wata rigima ce, wallahi tallahi billahi, mutum da aljan, babba da yaro, namiji da mace, mai rai da matacce, na duniya da na lahira. Kun ganta tambaya ce a cikin rabin sadara, to in sun haɗu ba su da amsarta. Min aina laka annal khulafa arba'atun? Ga ta guntuwa, to wannan sunan ta rabawa duniya aiki. Taimiyawa su ɗau haƙuri, Ba keta malamin su muke ba, malamin su ne keta alfarmar da ba a keta muke taka masa burki. Bil as yau da su sun bar magana ta wuce da mun bar ta, su suka tuno kuma suke makirari suna zaton wani mahawayi ne da ba zai hauru ba. To ga tambaya, ya ce alwala ba larba, ni ko na ce babu wannan anas inda mai kwatarsa bismillah. Mun rushe hujjarsa ta biyar, mu dira kan hujja ta shida. Ya ce wa fi zai Muslim, ai ya zo ma a Muslim, in yi ɗiri ƙauma Ababakar wa Umar yarshudu, in suka yi ɗa'a ga Abubakar da Umaru sa shirya. Warwara la shakka annabna Taymiyyah asbaha fi hayratin min amrihi. Anan nake cewa ko wani shakku babu, Ibn Taymiyyah ya shiga dimuwa, lamarin nasa ya shigar da shi surkuki, ya rasa gun da zai biya fita, ya rasa gun da zai biya juyo. Fa mawdu shijari, ai nuqudar sabanin mu huwa alamiya, rigima ce kan wa yafi ilimi. Wa hadha an-nass wa sabiqahu, shi ko wannan hadisi da irinsa biyu da suka wuce, khawasun bi wujubi da'ati ulil amri la aqalla wala aksar, sun keɓanta iyaka da umarni ga ma'abota riko da ragamar shugabanci, ba ƙari ba rage. A matsayinsu na shugabannin al'umma, annabi ya ce ai musu da'a. Wal amru bi da'ati awliya'il umuri amun fi kulli man tawalla amra al umma. Shi ko cewa ya da'a ga majibancin lamarin al'umma bai takaita kansu kawai ba, ya game kan duk wani shugaba. Walau kana abdan habashiyan ra'asuhu misla zabiba, annabi ce ko da bakin bawa ne ba habashe, kansa baki kamar bakin zabibi, mai baki baki irin na zabibi. Zabibi nau'i ne na inibi da za ku gan shi saboda bakinsa har sheki yake. To ko da bakinsa yana sheki saboda tsananin baki, kakka ga kai fari ne shi baki ne ka ki masa da. Kun ga wannan ba ta nuna lamin qaribi lamin ba'id, wannan bakin bawa mai baki kamar zabibi game yake da sauran mutane. A'a, tunda Allah danka masa ragama bi shi cikin nan zancen. Kuma muna ta kawo mana nassin da ka dogara da shi, ka ce wanda ya ce alima ya fi Mu'azu ba Abubakar da Umaru ilimi, ba Abubakar da Umaru ba, wanda ya ce ya fi Mu'azu jahili ne. Ku fahimci me ya ce? Kun yarda yanzu wanda ya ce Ali ya fi Mu'azu ilimi jahili ne? Maganar ɓatacce ce wannan. Mu kuma muka ce masa ba ya fi Mu'azu ake magana ba, ba tabbatar mana daga ce kaifa bi Abi Bakrin wa Umara allazaini huma a'lamu min Mu'az. Ita ce bar gimar da yanzu muka taso shi gwanin nasu gaba kanta. Yaya ga Abubakar da Umar waɗanda su ne suka fi Mu'azu ilimi? Muka ce aina ka samu haka? Madagar da ake kenan. Ko shi ba mun ƙure mar gudu kuma za mu bar damar ga wanda yake ga zai iya taya shi. A ina ka samu sun fi Mu'azu ilimi? To idan mun ƙure musu gudu, cewa babu nasin da ya nuna sun fi Mu'azu ilimi, sannan sai mu ce kuma inda wanda zai iya karɓarsa ba Mu'azu a almajiran sai da Ali ma a ƙanana yake. A almajiran sai da Ali akwai malaman Mu'azu, wanda kuma yake da jakan wannan mu ce shi kuma ya shigo dagar. An ji wannan? Qala ta'ala, Allah ya ce adi'ullaha wa adi'ur rasula wa ulil amri minkum. Ashe da'atu ulil amri wani abu ne amun ma, kowa ya shiga daga ulil amri. Fa mawdu' hadha alhadisi shay'un, mawdu'ur rigimar mu ya zama wani abu daban. Wa qawl Ibn Taymiyyah Abubakar wa Umar a'lamu min Mu'adh shay'un akhar. Cewar su Abubakar da Umar sun fi Mu'adh bin Jabal ilimi wani abu ne daban. Yanzu dai mu mun kuma dawo da shi kan layi, ba wannan ce rigimar mu ba, dawo ba mu amsa. Talabuna ma zala qa'iman, muna nan muna neman ka da abin da muke neman ka tun farko. Wa huwa aina dalilu as-sarihu as-sahihu al-qa'ilu bid'awaka hadhihi ya shaykh al-islam wa ya taqiyuddin. Amma ji haka ba mu hujja ta zama sarihiya, ta zama sahihiya da take cewa Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar sun fi Mu'az bin Jabalin ilimi, kawo ta. Mun rushe hujjarsa ta shida, mu tafi ta bakwai. Na faɗa muku a baya, wannan za mu tafi ne kawai kamar ferayar doya Mu kyala cikinta. In muka ce za mu bi kamar yadda aka na farkon, wallahi kowanne a nan ba mi magana ba da yawa ɗau shafi 10. Kun ga littafi ya zai zama, sai zama mun jardin ƙaidin awabi da haikali, sai zama haikali. Hujja ta bakwai, faɗinsa wasa bata an Ibn Abbas annahu kana yufti bi kitabillah. Ya tabbata cewa Ibn Abbas yana yin fatawa da littafin Allah. Fa in lam yajid fa bima fi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. In bai samu ba sai fatawa da abin da ya zo a sunna. Fa in lam yajid, in bai samu a sunna ba, afta bi qawli Abi Bakr wa Umar, zai fatawa da maganar sunna Abubakar da sunna Umaru. Wa lam yakun yaf'alu dhalika bi Uthmana wa Ali. Kaji dila sai nan kuma ya kara masa Usmanu, amma baya fatawa da maganar Usmanu, baya da ta Ali. Dan kai ce Alin ayi ta fito gaya al'umma su gane shi su kauce, da aka ce Usmanu da Ali, a can ya gauraya shi da Umaru, a wani gun ya gauraya shi da Mu'azu, yau kuma da Usmanu ya gauraya shi. Lakallahu ya Ali ibn Abi Talib, Allah yana bayan ka Sayyidina Ali. Jama'a ga warwara. Abu na ɗaya, nudalibu bi zikri marja'i hadha al-iddi'ai. Muna neman ya kawo mana gunda wannan magana ta zo. Cha Ibn Abbas yana fatawa da magana sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru, baya yi da ta Sayyidina Ali. Wallahi tallahi billahi, ba salafiyya yau masu neman abinci, salafiyar jiya da suna da karatun illa zamewa da suka yi, ko su ba su isa kawo wannan gumba a littafin musulunci ba ta. Eh yau sai dai a na kafirci ko ma na kafiri kafirci, don gwamma kafirai da wannan kafirci. A dinga wa manzon Allah irin wannan lauyan makasudi, yayi gabas a yamma, ya inganta a raunana, ya raunana a inganta, ya ce a a ce e, ya ce e a ce a'a, bai faɗa ba kira masa. Ko kafirai ba sai wa manzon Allah wannan irin cin dunduniya. Kuma wadda cin dunduniyar nan ga ta muna fito da ita a bakin lasifika ba a kuttu ba, inda mai bayani ya zo ya yi nasa. Kun ji wannan tambaya na ɗaya, ya faɗi wanda ya faɗi magana. Ta biyu, tausiku sanadin da'awa, ya kawo isnadin wannan da'awar tasa. Ina isnadinta? Shine ce komai aka isnadi, to ina isnadinta? Ma zikir kitabi wal muallifi, ya faɗi littafin, ya faɗi muwallifin littafin. Linatamakkana min at-tahqiqi, dan mu bi bayan magana. In yaso duk ƙaryar da zai yi. At-tamyizu indana baina inna ustazana al-kabari allamana al-farqa idza qila ja Musa wa ja Musa. Da ja Musa da ja Musa gummu ba sa wuya tantance. Haka yi faɗa. Inna ja Musa wa ja Musa kama bana jasusa tabadda indana. Ba mana dabara, ba mana kulun kulun fita a addini. Warwara ta biyu, ala fardu sihati hadal qawli, muqaddara ma an faɗa din. Akwai littafin da ya ce Ibn Abbas yana fatawa da maganar halifofi biyu, ma'ana suna Bakar da suna Umar, baya da ta Sayyidina Ali. Muqaddara akwai takdiri jadali babu, amma muqaddara akwai. To gata akwai, za ta warware matsala? Ba za ta warware ba. Yakunu Ibn Abbas qad khalafa al-hadith as-sabiqa, kawai abin da zai faru, Ibn Abbas ya saba wa manzon Allah, kuma hadisin da Ibn Taymiyyah shi ya kawo hadisin. Wani hadisin ne? Allazi amara bi ittiba'i sunnati al-khulafa'i al-arba, shi ya kawo ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin. Ma'anarta al-khulafa al-arba'ata, ba al-khalifatayn al-isnatayn ba. Cewa ya halifofi guda huɗu, annabi ya ce ku riko da sunna na da sunna halifofi na. Ibn Taymiyyah ce halifofi huɗu, kuma nan ya dace Ibn Abbas ya watsar da biyu ya ɗibi biyu. Ya kamata wannan ta zama hujja ko kuwa da ya zama kuskure ga Ibn Abbas? Ko Jibril fa ya saba da manzon Allah, sunansa mai kuskure, sunan Jibril, sunan ma'aikin Allah mai daidai. Domin shi Jibril dan aike ne, wakilin Allah shine Annabi Muhammadu. Yau da za a saba tsakanin ma'aikin Allah, annabi ya ce kaza, Jibrilu ce kaza, mu a gun mu haramun ne mu saurari Jibrilu.
To yau sai Ibn Annabi sai ya ce ku kula da sunnata da sunna halifofi huɗu, kai da bakinka ka faɗa huɗu, sai kuma ka matsa gaba ka sai ka ce Ibn Abbas in ya rasa nasi yana ɗaukar magana Abubakar da ta Umaru, baya ɗaukar ta Usman ta Ali. Shin wannan ba ta da karan hanci ba ne ga nasi? Ba tawaye ba ne ga manzon Allah? Ya za ya zama hujja? Kun ga me yasa ba za su fito ba a zauna akan wannan littafin? Kama sarrata Ibn Taymiyyah al-Harrani wa lafz al-hadith alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin wa Ibn Abbas iktafa bi sunnati al-khalifatayn. Shi ko Ibn Abbas ya saba kenan, ya koma khalifatain. Annabi ya ce khulafa'ir rashidin. Fa kana al-wajibu alayka tajannuba fi'lahu hadha. Kenan wajibi inda mai bin sunna ne shi ya kaurace wancan aiki na Ibn Abbas, wal amala bima jaa bihi jaa anir rasul sallallahu alaihi wasallama, yayi aiki da abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya nassanta. Wa in abaita fa anta muhaddadun bi qawli, in yaki ya saba kenan ana masa narko da faɗin Allah, falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Suratul Nur ayat 63. Kayfa la wal haqu kama tatagannawna fawqa kulli ahad. A baya fa aka faɗa gaskiya fiye take, gaba take da kowane ɗaya. Can fa ana magana ni kan na Fadima. Ibn Abbas ya wuce hadimin na Fadima, yana da wata martaba da ya zama hadimin na Fadima. Dan kan na Fadima ake magana, suka ce gaskiya ta fi ƙarfin kowa, ma'ana hanna na Fadima. To shi ko Ibn Abbas ba ta fi ƙarfin sa ba, shine aula. Inda sun ce gaskiya ta fi ƙarfin na Fadima, kenan Ibn Abbas ne aula. Na Fadima uwar gijiyarsa ce, kuma uwar gijiyar duk muminin kirki ce. Tunda annabi ya ce tsoka ce a jikinsa, magana ta ƙare. Babu wata tsoka da za ta kai tsoka annabi. Da wannan nassin nake cewa bayan manzon Allah ba mai darajar na Fadima in ban da annabawa, saboda ita ya ce a tsoka ce a jikinsa, kenan martabarsa ƙadaminta, babu wani wanda ya kai ta martaba. In dai wannan hadisi gaskiya ne, to babu wanda ya kai ta martaba. Haza ala fard kauni Ibn Abbas karfa ala zalika muqaddara fa cewa wai fa kaddarawa nai Ibn Abbas Allah ya tsare shi, hashahu summa hashahu an yaquma bima yushabihu hadha al-intihak. Allah ya tsare shi, Allah ya tsare shi daga aikata wannan tabargaza. Wali kai ta'alama kam kana Ibn Taymiyyah mulaffiqan muftariyan ala hadha sahabi jalil. Jama'a bar mu waiwaye dan mu fito da abin a fili a gane irin kuce da kire da Ibn Taymiyyah wannan babban sahabi. Mu karanta ma aure da asbatu ulama sunna an Ibn Abbas, ga abin da manyan dakkan malaman sunna suka ruwaito wanda suka isa su faɗa aji a haƙƙin Ibn Abbas tsakaninsa da Sayyidi Ali. Shin gaske ne Ibn Abbas baya izinar fatawar Sayyidi Ali yadda wancan makaraicin ya kuta ake masa kirari gaishe ga Taqiyuddin Shaykhul Islami kazzabul Islami? Da farko mu koma Isti'ab, a duba juz'i na 3 shafi na 207 ga abin da Ibn Abdul Barr yake faɗa. A koma al-Isaba fi tamyiz sahaba juz'i na 2 shafi 467 ta Ibn Hajar al-Asqalani. A duba al-Usud, Usudul Gaba kenan, ta Ibn al-Asir juz'i na 4 shafi 207 ga abin da suka ruwaito an Ibn Abbas daga Abdullahi ibn Abbas wanda aka yi wancan ƙarya. Ƙala ya ce kunna idza atana sabtu an aliyin lam na'dil bihi, lam na'dil bihi. Idan as-sabtu nan, as-sabtu ma'anarsa ba marwace ke nufi ba, maganar da take tabbatacciya ita ce sabtu, tabbatacciyar magana in ta zo mana an Ali, ku ji lafazinsa, ta zo daga Saidi Ali, ta tabbata Ali ya ce kaza, lamna adil bi, ba ma daidaita wani da Ali a magana. Ku ga irin wannan bakin zalunci, shi ga abin da yake faɗa, wannan makareci kuma ga abin da yake faɗa, ya kirkira mai. Ibn Abbas baya aiki da maganarsa, shi kuma yana cewa idan magana ta tabbata Ali ya faɗe ta ba mu haɗa shi da kowa, bai cire la Abubakar la Umaru.
Ai su ma ba za su saba da shi a matsalar ilimi ba, almajiransa ne wannan, a rubuce ki a dillata littattafai. A matsalar ilimi su ma tambayarsa suke. Sai na Abu Amaru cewa yake ma kar Allah ya raya ni bayan ka Ali, kar Allah ya haɗa ni da mushkilar da baka kusa baban Alhassan. Cewa yake ba dan ka ba Ali da Umaru ya halaka. Wannan duk ta inganta a littattafan mu. To shi Ibn Abbas da aka kura ƙaryar, aka kuta ƙaryar, ga guraren da a dakkan sunna abin da suka ruwaito ya faɗa. In magana ta tabbata daga Ali ba mu haɗa ta da ta wani. Faɗa da shi'a daban, Ali ya fi ƙarfin faɗanka. Za ka faɗa da shi'a, kar ka sa sai na Ali ciki. Kun ji na ɗaya? Mu koma cikin ma'arifatus sahaba ta Abu Nu'aymin Ahmad ibn Abdullah al-Asfahani, juz'i na 1 shafi 102, hadisi mai lamba 334 daga Ibn Abbas qala, Ibn Abbas ya ce ma anzalallahu, in ji fa Ibn Abbas, fil qur'ani suratan illa kana aliyun amiraha wa sharifa. Duk wata sura da ta sauka a cikin alqur'ani akwai angonta, ya ce shine Ali bin Abi Talib, shine sarkinta, shine angonta. Ma'ana ne wato ramzi ne na zance, sharifaha ai arisaha, angonta. Me yake nufi a nan? Ango ai shine kadai ya halatta ya kwanta da amarya. An fahimci wannan? To sanin sirrin ayoyin waɗannan surorin Ali ne mai wannan mabuɗin, shine ango na surorin alƙur'ani. Mai neman sirrin alƙur'ani kun alizashi. Haka Ibn Abbas yake faɗa. Yanda ango ke kaɗaita da amarya ka shi kuma Ali ke kaɗaita da sirrin surori na alƙur'ani. Shi ma dama ya faɗa, ya ce wallahi na fi ku sanin abin da Allah yake nufi da maganarsa da abin da manzon Allah yake faɗa. Ku tambaye ni kafin ku rasa ni. Ba wata aya da Allah ya saukar face na san cikinta, na san wajenta, kuma na san me Allah yake nufi da ita. Za a kawo misalai a gaba. Mu kuma komawa a duba cikin Isti'ab juz'i na 3 shafi 207, a koma Tahdhibul Asma'i wal Lugat na Nawawi juz'i na 1 shafi 376, shi ma daga Ibnu Abbas har yau. Me ya ce? Laqad udiya aliyun tis'ata ashara ilmi, laqad udiya aliyun tis'ata ashara ilmi, wal laqad tabbas, laqad lallai, laqad haƙiƙa, laqad nan rantsuwa ce, kad kuma tabbatarwa ce. Wallahi lallai, wallahi tabbas, wallahi haƙiƙa. Udiya an ba Ali yanki 9 bisa 10 na ilimi. An raba ilimin annabta 10 an ba shi 9. Wa aimullahi, rantsuwa da girman zati matsarkakiya. Laqad sharaka kuma maimaita rantsuwa da ta hakiki. Ali ya gwamutse ku fil ushril ashir, a raguwar kasan ɗayan da aka ba ku aka raba muku. A wannan ma bai ba ku kun cinye ku kaɗai ba, ya gwamutse ku, ya yi musharaka da ku a cikin raguwar ɗayan. Dan Allah, dan annaba, kyala mutane suna addini da koyarwa Ibn Taymiyyah, an musu adalci. Wannan fa shine abin da yake littattafai. Shi kuma ga ƙarairayin da ya zuba a littafin, kuma ake wa Allah addini da wannan a ƙasa mafi darajar ƙasa a duniyar musulunci a Saudiya, dan saboda cin amanar ma'aikin Allah da cin amanar sahabban manzon Allah. Mu koma tasrihin Ibn Abbas, ba gu ɗaya ba, ba biyu ba, maganar da malaman tafsiri duka suka haɗu kanta, tasrihin Ibn Abbas, tafsirin Qurtubi juz'i na 1 shafi na 200 shafi na 27, ya kawo maganar Ibn Abbas, fatawarsa akan ilimin hadisi, waye shehinsa a hadisi, ga abin da ya ce. Amma madal mufassirina a Qurtubi ya ce masdari mafitar ilimin malaman tafsiri Wal muwayyadu fihim, wanda aka karfafe shi da ulumu daga Allah, fa Ali ibn Abi Talib. Wa yake wannan magana? Qurtubi ya ce masdarin duk wanda malaman tafsiri gaba ɗaya shine ya zama musu jigo a ilimin alƙur'ani da ciran ma'anonin ƙur'ani, ya ce Aliyu ɗan Abi Talib. Ya kora zance shi wa Qurtubi shine qala Ibn Abbas. To nan na faɗo na ɗauko magana na takaita kan wadda ita ce mawdu'in mu, Ibn Abbas. Qurtubi ya ce Ibn Abbas ya ce ma akhastu min tafsir al-Qur'ani fa an Ali ibn Abi Talib ma afadati umuma. Duk wani abu da na riƙa, duk wani abu da na karɓa min tafsirin Qur'ani, na fassara Qur'ani, fa an Ali ibn Abi, duk wani abu da na karɓa na tafsiri gun Aliyu na karɓe shi, Ali ibn Abi Talib. A duba juz'i na 1 shafi na 22, muqaddimar da yake ilimin tafsiri daba Qurtubi, za a ga ya kawo wannan. Shi Ibn Abbas abin da yake faɗa duk ilimin sa na Ali. Amma wanda ba tsoron gamuwa da Allah ya ce babu ruwansa da ilimin Ali, ko fatawar Ali in bata haɗu ta Umar ba baya karɓa. Am fatawa Ali yayi in dai ba ta dace da ta Umar ba, babu ruwansa da ita. Adin mun karanta abu. Ya lahu min zulmin. Ka koma cikin al-Itiqan fi ulumil Qur'an na Hafiz Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, juz'i na 2 shafi na 479, ga abin da Suyuti yake cewa: amma al-khulafa'ul arba'a, halifofin annabi guda huɗu, fa aktsaru man ruwiya min anhu minhum Ali ibn Abi Talib, wanda yake da mafi yawan riwayoyi na tafsiri a cikin waɗannan huɗu, ya ce shine Aliyu dan Abi Talib. War riwayatu anis salasati nadiratun jiddan. Riwaya daga ukun can, yana nufin sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, Sayyidina Umar radiyallahu anhu, Sayyidina Usman radiyallahu anhu, nadiratun jiddan, kaɗan ce ƙwarai. To ga kuma can abin da shi wannan yake faɗa: in ba ta magana Abubakar ba, ta Umar ba, baya karɓar ta Usmanu da ta Ali. Kuma ga abin da yake cikin littafin. هذا وأقوال ابن عباس من هذا القبيل أكبر من أن تذكر في مختصر مثل هذا. To jama'a, wannan faɗar ta ne a taƙaice saboda kar mu tsawaita. Nace wannan littafi na muna son ya takaita, kar mu ce mu isti'abin duk abin da Ibn Abbas ya faɗa kan Sayyidina Ali, to za a ɗau shafuka da yawa. Firaran min at-tadawil wa fi hadha al-qadr kifaya. Nan kuma mun rushe hujjar Ibn Taymiyyah ta bakwai, sai mu farma hujjarsa ta takwas. Me hujjarsa ta takwas? Rawa Ibn Abi Shaybata an Umar qala kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yasmuru inda Abi Bakr fil amri min amri al-muslimina wa ana ma'ahu. Yace Ibn Abi Shayba ya ruwaito daga Umaru radiyallahu anhu qala, ya ce annabi ya kasance yasmuru, yana yin hirar dare, inda Abi Bakar gun sayyidina Abubakar, fi amrin min amri muslimina, kan wani lamari daga al'amuran musulmi, wa ana ma'ahu, ni kuma ina tare da shi. Ya lallahi al'ajab, ya lallahi al'ajab, abin mamakin ya isa abin mamaki. Aina alaqatu hadha bi kaunihi a'lama min Mu'az alwarid bi a'lamukum bil halali wal harami Mu'az ibn Jabal fadlan min babi Madinati. Anan da Allah kun ji wata hujja take nuna sayyidina Abubakar ya fi Mu'az ilimi. Abinda ya Sayyidina Umar ya ce mun kasance da annabi muna zuwa gidan sayyidina Abubakar mu zauna mu tattauna wani al'amari na al'amarin musulmi. Me ka magana fin ilimi anan? To kun ga mun wuce ta cikin sauri, da za a faɗaɗa ta sai ta ɗau shafi 10. Mu tafi hujjarsa ta tara. Fi sahihani annahu sallallahu alaihi wasallam qala qad kana fil umami qablakum muhaddathuna fa in yakun fi ummati ahadun fa Umaru. Annabi ya ce a cikin al'ummata da suke gabaninku akwai waɗanda Allah yake zance da su. Wannan kuma wani karatu ne. Al'ummar da suka wuce akwai waɗanda ba annaba ba ne amma Allah yana magana da su. Wannan wata magana ce babba. To in a al'ummata akwai irin waɗannan mutanen to Umaru ne. Wannan ita ce hujja ta tara da Ibn Taymiyyah kafa hujja da ita. Na'am qad yahu amsa kan wannan nace haka ne. Sayyidina al-Imam al-Bukhari, al-Imam Muslim sun ruwaito wannan hadisi tabbas. Annabi ya ce in al'ummata akwai wanda Allah yake magana da su Umaru na ciki.
Allah ya ƙara wa Sayyidina Umar yadda. Walakin bi sigatayn, sai dai hadisin ba da wannan sigar ɗaya suka ruwaito shi ba, da siga biyu ne. Kusa wannan a cikin babin cin amanarsa ya zama na 12. Siga biyu ne da hadisin ya ɗau ɗaya bar ɗaya. Siga ta ɗaya alhasra, iyakan cewa kan in yakun fi ummati ahadun fa Umaru, wannan haka ne akwai ta. Ɗaya kuma al-idlaqa, gamewa, wata ta nuna cewa a muhaddasan al'ummarsa suna da yawa, sai dai Umaru radiyallahu anhu ɗaya ne a ciki. Wa anta lam tazkur siwa sigatin wahidatin tufidu al-hasra. Amma Ibnu Taymiyya a nan siga ɗaya ya kawo wadda ita tana nuna hasri ne, sai na Umar shi kadai shine muhaddas. Wa qalu fa in yakun fi ummati ahadun fa Umar. Amma sigatu allati tufidu al-umuma wal itlaqa, siga guda ɗaya wanda ya batta a koma Muslim juz'i na 7 shafi na 402 lamba ta 2398, za a ga abin da annabi ke faɗa a wannan siga: kad kana yakunu fil umami qablakum muhaddasuna, yakan kasance a gabanku Allah ya ware a al'ummatai wasu mutane dinga magana da su, a ce ilhama, a ce mai to wannan dai ba shine karatun ba, yana ware wasu mutane magana da su. Fa in yakun fi ummati minhum ahadun, idan a al'ummata akwai irin waɗannan mutanen za a samu mutum ɗaya, fa inna Umar ibn al-Khattab fi mutu, Umar zai shiga ciki. Umar ibn al-Khattab ya shiga. In an samu biyu shine na biyu, in uku ne shine na huɗu, in huɗu ne shine na biyar. Kun ga wannan siga ta nuna me yawan. Me yasa yi watsi da ita? Saboda ai shi ma allin akwai riwaya da ta nuna yana ciki. In dai wannan ce hujja ka, allina ciki. Sai ya watsar da waccan da take nuna faɗin abin, sai ɗauko mai nuna sai na Umar shi kaɗai. Yanzu wannan amintacce ne. Tajannabtu hadha al-lafza ko tajannab tajan a to wannan da kuskure, tajatannaba aka ce, eh sai an gyara tajannaba. Wannan ta inta farko ta gaba babu ita ko tajannaba, sai an gyara lafazin. Eh ai duba akwai wata ta da babu, akwai buƙata a cire ta. Tajannaba hadha al-lafza, Ibn Taymiya gurji wannan lafazi li'annahu wadihun fi kulli muhaddathina qusran, saboda yana nuna waɗanda Allah yake magana da su suna da yawa. Wa qad yakunu al-imamu Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu minhum, Sayyidina Ali zai iya shiga ciki wanda yana cikin damu. Wa ala kulli halin mumadu aji fal hadisu la yadullu ala kulli faruqi Umar radiyallahu anhu alama min Mu'adh. Ku karanta hadisin, babu inda aka ce Sayyidina Umar ya fi sayyidina Mu'adh. Har yau bai ba mu amsar rigimar da muke da shi ba, cewa sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar sun fi Mu'adh ilimi, a nan ba a faɗa ba. Ko kun ji a nan cewa al'ummar da suka wuce akwai wanda Allah ke magana da su, a cikin tawa al'umma akwai Umar ɗaya ne a ciki, sai aka ce ya fi Mu'adh ilimi? Kun ga an koma ban kaura, har yau dai ba a ba mu amsa ba. Da haka summa innal lafza allazi awradahu al-Harrani yadullu ala alamiyati Umar min Abi Bakr, kuma in muka ɗauka ma ya inganta sai na Umar ne kawai, wannan ya juya masa har yau shi ma reshe da mujiya, domin wannan nassin yana nuna Sayyidina Umar ya fi sayyidina Abubakar ilimi. In ya zama shi kadai ne muhaddasi, to ba Sayyidina Ali kadai ya fi ilimi ba, ya fi sayyidina Abubakar. Shi kuma a gunsa Sayyidina Umar Abubakar ya fi kowa a al'umma ilimi, a nan kuma ba shi aka nuna ba. Yana da matsala a hadisi ko bai da ita? Fa hal taqbal bi hadha Ibn Taymiya? Shi nake ce masa dan Allah wannan nassin yanzu in muka baka shi kai zaka yadda ka karɓa? Sha Abubakar Sayyidina Umar ya fi sayyidina Abubakar zaka karɓa? Hujja ta 10. Mun kusa hada hujjojin, ina ganin mu haɗe su, mun kusa hada su. Hujja ta 10 ya ce a sahihaini Bukhari da Muslim, ra'aytu kanni utitu bi qadahi labanin fasharibtu ta inni ararrayya ko kwariya ararriya ya kharuju min azafir. An zo min da abin nan ƙwarya ta abin nan nono. Annabi ya ce na sha har ina ganin ƙoshin ta ƙasan abin nan farauta, ya kharuju min azafir. Summa nawaltu Umara, annabi ce sai na miƙawa Umar. Faƙalu suka ce ma awwaltahu ya Rasulullah, da me ka tawilin wannan mafarki? Qala al ilma, Annabi ce na yi tawilinsa da ilimi. Haqqan, to ga bayani. Haqqan inna hadha li Faruqi la sharafun ma ajallahu wa ma azam. Babu ko shakka wannan hadisi ɗaukaka ce da ta isa ɗaukaka a haƙƙin Sayyidina Umar. Da Ibn Taymiyyah irin waɗannan hadisan ya tattara ya ba shi a shawara su kansu faɗa su gyara halinsu, sai mu yi masa haka jinjina. To amma matsalar hatta su ingantattu su ya kaɗa su ga wani abu da ba mawdu'in su ba. Zadahu Allahu hadha sharafa fi dunya wal akhirah. Allah ka ƙara wa Sayyidina Umar wannan irin ɗaukaka a duniya da lahira. Walakinahu la yanussu ala al-a'lamiyya, sai dai rigimar mu tana nan ciki nan ba a ce ya fi ilimi ba. Na ba wa Umaru ya sha shi ma ya ɗak da me ka fasara shi ce da ilimi. To ba ca muka da bai da ilimi, Allah ya tsare mu. A'a, cewa ka ya fi Mu'azu ilimi a nan babu wannan. Kawo abin da ya nuna a nan ya fi Mu'azu ilimi. Can aka da ilimi, can kuma aka ce a alamu. Ka haɗa tsakanin sigar tafdili da sigar sifa kawai al'ilma, can kuma aka ce a alamukum. Ibn Taymiyyah na cikin danka har yau. Kawo mana nassin da ya ce Mu'azu, sayyidina Umaru ko sayyidina Abubakar sun fi Mu'azu ilimi. Wa mawdu'u al-khilaf fi kauni a'lama min Mu'adh ma anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam qala a'lamukum bil halal wal haram Mu'adh wal hadith al-mazkur nassa faqad ala wufur ilmi al-Faruqi. Iya karatun da hadisin wannan ya nuna Sayyidina Umar al-Faruq radiyallahu ta'ala anhu ardahu sun tsiryake da ilimi. Wannan ko shakka babu, wanda duk ya musa wannan jahili. Sayyidina Umaru ta tik yake kuma yayi nak, yayi tsantsar, ya tumbatsa ya batsi da ilimi, amma ba a ce fa yafi Mu'azu ba a nasu. Walaysa ala kauni alaba min babil ilmi aw min Mu'azin hatta summa innal hadisa yadullu ala lam yati Umara min Abi Bakr. In muka ɗauka cewa al ilma wannan ta nuna yafi Sayyidina Ali ilimi, ta nuna yafi Mu'azu ilimi, ha yafi Sayyidina Umaru ma yafi sayyidina Abubakar kuma, tunda ba a ware shi ba, amma shi kuma bai yadda da wannan ba. To haza bi haza, fa hal taqbal bi haza Ibn Taymiya? Ibn Taymiya zai karɓa wannan cewa Umar yafi Umar Abubakar ilimi? Kaga kenan shi ma da kansa ya yadda da cewa in ma idlaqi ya kai to idlaqin muqayyadi ne da qarina. Mun rushe hujjarsa ta 10 mu dira kan ta 11. Yace aya Tirmidhi ma annabi sallallahu alaihi wasallam qala law lam ub'as fikum la bu'itha Umaru fikum, da ba aiko ni ba da ai aiko muku Umaru. Lafzul hadisi jama'a, wancan law lam ub'as fikum la bu'itha Umaru, shi ma la ihdalu wa zayyat Luqman. Na tantance mutumin nan ba iya da hadisi kan nan nasa dai bayan ma wancan motsuwar kuma akwai wani nau'i na dan duhu duhu akan. Ga yadda annabi ya zo a hadisin, annabi bai faɗi wannan magana, amma dai yadda mai faɗa ya ce law kana ba'di nabiyyun lakana Umar, haka ya zo a Tirmidhi. Amma law lam ub'as fikum la bu'itha fikum Umaru, da ba a aiko ni ba da an aiko Umaru, babu shi a Tirmidhi. A ga wa salafiya ga wani kwai da ake kwanci yana gaya wa zakaransu bai iya cara ba. Wannan lafazin da ya ce Tirmidhi ya rawaito babu a Tirmidhi. Ga lafazin da yake cikin Tirmidhi, law kana ba'di nabiyyan lakana Umara, inda wancan ina jira a fito min da shi. To sai ko sa ta a cikin ƙararrayinsa. Mun samu 13 ko? Yace qala Tirmidhi hadisun hasanun, ya ce hasani ne. To a nan jama'a warwara ajaban li amri hadha salabi, mamaki ga lamarin wannan dila. Huwa huna aljawla tasir Tirmidhi, yana fakewa ga tasirin Tirmidhi li hadha alhadith alladhi nassa al-ulama ala annahu mawdu'un. Malamai su kuma abin da suka haɗu kan cewa cika ta Allah ce Tirmidhi a wani tasirin da wannan hadisi ya kuskure, ba ma za'ifi ba ne, hadisin mawdu'i ne, haka malamai suka ce. Wala tansu annahu lamma ja'a al-hadisu ala fadli al-imami Ali radiyallahu anhu wa qawli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yuhibbuka illa mu'minun wa la yuhibbuka illa munafiqun. Kakkumanta waccan mawdu'i hadisin Muslim, sai ya ce haza min afrad Muslim, Muslim ne kawai ya kawo wanda shi Muslim a ka'idar sama duk hadisin da ya kawo hadisi ne sahihi a ka'idarsa.
Kun ga kenan sahaha huwa Muslim, sai ya ce wannan afradu Muslim ne, hadisi ne qaribun min al-wadi, yana kusa da ƙarya tare da yana cikin Muslim. Amma nan yana jingina da tasinin Tirmizi. Da farko Tirmizi bai lazumci sahha ba ko husin. Na biyu, kam hadisin da Tirmizi ya hassana malamai suka yi ittifaqi mawdu'i, ba su da adadi, suna da yawan gaske har a gunsa shi ma. Ku ji wannan da kyau. Wa qad arada anhu al-Bukhari, ya ce wancan hadisi Buhari bai ruwaito ba, hadisin Muslim inda ma la yahtaju ila Ibn Taymiyyah yakunu haban mansura. Hadisi a cikin Muslim Ibn Taymiyyah ba buƙatar sa, shi da kurar taga ɗaya ne. Wal hadisu alladhi yahtaju ilayhi yu'azzimu sha'nahu bi tazin at-Tirmidhi lahu. Amma in yana buƙatar hadisi ce Tirmidhi ya ce ya sani, kan ba ma shi da wannan. Waliman arada al-mazid an hadha al-hadith, ba ɓata lokaci, me san ya tabbata hadisin mawdu'i ne ga guraren da zai koma in huta da wahala ya koma ya duba. Al-la'alil masnu'a, wannan sadi ce ba sini bace. Al-la'alil masnu'a fil ahadith al-mawdu'a, a duba juz'i na 1 shafi na 302, aga sun tabbatar mawdu'i ne. A duba tazkiratul mawdu'at na Ibn al-Jawzi hadisi na 94, za a ga ya tabbatar da hujjoji cewa hadisi ne mawdu'i. A duba mawdu'atus San'ani hadisi na 133, za a ga ya tabbatar, San'ani ya tabbatar da wannan hadisi mawdu'i. 137 afwan. Wa qad azbata anna sayyidina Ibrahim al-mu'azzam ibn an-nabi law asha lakana nabiyyan. Kuma ya zo a cikin hadisi kasabata tabbatacce sayi, annabi ya ce da Sayyidina Ibrahim al-mu'azzam ya rayu da annabi zai zama. Kama ja a fil hadisi. Wa ma zalika lam yaqul ahadun annahu alam min sa'ir sahaba. Kenan yanzu za mu koma ga wannan. Kun ga wancan law kana ba'diya annabi la kana Umar bai inganta ba, amma wannan ya inganta. Inda za mu bi wannan falsafa sai ya zama Ibrahim al-Mu'azzam shi yafi kowa ilimi kenan. Kuma da zaka faɗi wannan Ibn Taymiyyah zai tsalle ya dire, dan shi ma bai tsira ba a Minhajus Sunna, yayi fata-fata da shi. Ba dai dan annabi ba ne, ai agunsa yana ɗauke da gurbataccen jini. Ba umawi ne fa, umawi ne. Sai na Ibrahim al-Mu'azzam da ya rasu a hannun annabi, jaririn da ba a yayi ba, yana shan maman mahaifiyarsa, amma tun da dai annabi ne ya haife shi yayi bakin laifi. Shi ma Ibn Taymiyyah bai ƙyale shi ba, sai da ya farmaki kansa ta inda ya shiga ba ta nan ke fita ba. Kar ka ɗauka akwai wani mutum da za su ga girmansa wajen ya fito daga jikin annabi, shi ke nan saƙon. Tun da karatu yana nan a gaba. Ya yi magana kan Alilu Jawadu, ya ce ya haibu na akasamin ya fi shi girma. Ya haibu na akasam tana gaba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na'am, ina ma na rizke shi, amma ma na rizke shi. Ai hamma gwamma wannan rizkar da waccan, domin me waccan watakila ba dole a samu sararin irin yadda yanzu muka samu, kuma lokacin wancan an samu tasaddi ga sharrinsa, ai raya shi aka yi daga baya, amma akwai wanda suka mutsike shi, raya shi aka yago, sai kuma Allah ya raya kuma masu raya asarin waɗancan da suka wuce. Amin, saboda ma'aiki. Saboda haka wannan shine wa kaifa yakunu hadha al-hadisi al-mawdu'i yakunu hadha yakunu hujjatan ala alamiyati Umar. Ta ya zai zama hujja? Wala fard kauni sayyan fa innal hadisa yadullu ala alamiyati bal ala afdaliyati Umar min Abi Bakr. To kuma muqaddara inganta ma, ai yau ba mu ne da matsala ba, Ibnu Taymiyyah ne. Ai addara inganta, annabi ya ce da babu annabi, da za a yi annabi a bayana to da ya zama Umar. Sai mu ce to ai lalle an wa annabi karan tsaye da bai zama halifansa a bayansa ba. Cewa ya ko annabta inda za a turo annabi Umar ne ya dace da ita, sai kuma kuka hana masa hilafa sai da ya zama lamba ta biyu. Ai kana da matsala babba. Kun ga ba mu ne da matsala da hadisi, wani abu ne kan matar sarki, inda kwakwalwar cikin kanta na ja. Wa kullu man kana ajdara bin nubuwa Wani? Eh? Asarimul maslul? To me kake menene? To ai Allah ne ya yanka shi da takobinsa. Inda za ka ɗauki sarimul maslul, Ibn Taymiyyah kansa ya hukunta a littafin. Ai za mu zo, ba dai tafi ake ba, za mu hukunta shi da sarimul maslul nasa. Duk wannan abubuwan da ya faɗa wanda ya halatta, ya ce duk wanda ya faɗe su haƙƙin annabi jininsa ya halatta, wannan abu haƙƙin annabi kafirci ne, wancan magana haƙƙin annabi ridda ce, wannan tana wajabta ta'aziri, wannan tana wajabta neman tuba, in bai tuba a kashe. Duk ba wanda bai ba a waɗannan abubuwan da ya faɗa. Allah ne ya sa da kansa yau kansa hisabi, ya kira wannan hisabin da suna asarimul maslul ala shatimin rasul, dan alamba ta ɗai shine shatimin rasul. Hukunci yau kansa, ni zato na wannan littafin za a ɗauko a lahira a tsora a gabansa a masa hukunci da shi, ɗaure shi Allah ya da jijiyar jikinsa. Amma za mu samu lokaci mai bitar sarimul masalul kuma mu ɗebo anwa'u na duk maganganun da yi wanda shi ɗin ya yi fiye da su. Saboda ma'aiki. Fa ajariyatu bil khilafati min babi aula. Fa hal taqbal bi hadha Ibn Taymiyyah? Fa thabata min hadha anna jami'a al hujaji allati tamassaka bi Ibn Taymiyyah fi alamiyati shay'in la tufidu fi tahqiqi mubtaghahu. To ga iya hujjojin fa da ya kawo. Sai na Abubakar da Sayyidina Umar sun fi Sayyidina Ali. Kun ji hujja nan? Dan Allah nace kun ji hujja nan? Akwai wata hujja da a nan aka ƙaryata ta da ƙwarin kai ko da san rai da hujjojin da suka fi nasu aka ƙarya. Kenan duk abin da ya gina akan wannan maganganu da aka ji a baya, tubalin toka ne, iska ce a keji, kuma ɗakin giza-giza ne. Wa bi hadhihi al-jawlati al-hatifa, da wannan dan zagaye na kyauta, yazharu laka budlana qawl Ibn Taymiyyah, zaka tabbata magana ce batatta a juz'i na 7 shafi 276, inda ya ce wa idza kana qawluhu sallallahu alaihi wasallama a'lamu ummati bil halali wal harami Mu'adh ibn Jabal asahu isnadan wa azharu dilalatan ulima anna al-muhtajj ala anna aliyan a'lama min Mu'adhin jahilun. Kenan wannan magana ce ta bagidaji dan baragada wanda bai san ma me yake ba. Dan haka raddi kanta nake karkarewa da faɗi na balil jahilu, ai jahili na haƙiƙa huwa man yaqulu bi hadha alqawli al-ba'il wa yazunnuhu sawaban. Shine daƙiƙin da yake faɗar wannan magana ta banza, yana zaton kuma magana ce ta kirki. Yana cewa Sayyidina Ali Mu'azu ya fi shi ilimi, wanda ma ya ce Sayyidina Ali ya fi Mu'azu ilimi shi ma jahili ne. Ashe ga hujja ta tabbata mana cewa shi mai wannan magana shine bakin jahili. Wa ma baqiya ba'da haza, bayan wannan bayani ba abin da ya ragu illa an na'uda min haisu ataina, sai mu koma inda muka fito. Linukmila ma bada'nahu min naqdi mazaimi hadha al-adimi, dan mu koma mu warware tufkar da wannan dan adam yayi a istighfafi, wato raini da mustawa babu ilimin Nabi sallallahu alaihi wasallama, ci gaba da yi a wajen raina mustawa martabar ilimin Sayyidi Ali. Karatunmu na satin gobe amma na sama, dan satin gobe mai zuwa insha Allah muna fatan insha Allah ta'ala. Jama'a, ran Litinin za mu yi azumin Arfa, za mu zo mu yi riyadul janna dan azumin ya zama na sunna cikakke, kar ya zama ana azumi a baka kuma ana ɓata bakin da gulma. Sai a taho nan mu goce waɗannan zikirai da aka tattara wanda shehunmu ya fitar mana da su a cikin littafin Algunya. To su za mu zo mu taru, su ne zikiran da annabi ranar Arfa yake ƙara yini da su. To za mu zo mu taru a nan mu ta girka wannan halka. Gashi muna cikin karatu ban baɗan ma'aikin Allah malam magaji ɗan yan tandu, sai gashi ya faɗo. Allah ya saka masa da alkhairi. Na to da mata waƙar sai ya zo, a to ai kamata yayi mun yi sallah ko baiti biyu ya ba mu, ya wasa mana ko da ya zaɓi cikin uku. Na san yana da bakan damiya ta ma'aiki, Wannan ba ta da adadi. Yana da bakandamiya tana na Faɗima. Ban ga wadda ta yi Faɗima ba a duk cikin mata.
Ya Ubangiji makaɗaici kai sarauta, taimakan na sanyan haske a zuciyata, in yabo ga Fadimatun Zahara obinta, ‘yar da babu ya tamkarta dukkanin mata, babu wacce ta san asali irin inata. Ga ta mace ce amma ta saba da mata, ba ta yin jinin haila sam saboda tsafta, don Ubangiji tuntuni ya tsarkake ta. Ko haihuwa ta yi ita binta baruwanta, ƙamshin gidan aljanna ne ke fita jikinta. Su ko suna jinin haila har yakan gurɓata, yayi baƙiƙirin yayi kauri har ita kanta, mai yin jinin tana ƙyama in ta sa hannunta, ta wanke shi sai ta sa sabulu da kanta, ta wanke hannuwan gashi kwa ya fito jikinta. Malam yanzu mace ta haihu a ce aje gurinta, ba a ji tana ƙarni ba saboda tsafta, in akwai ta tun ku gaya min suna in santa, ban sani ba ban da Fadimatu Zahra obinta mai kyan hali da kyawun siffa da kyan halitta. Ni dai ban ga wacce ta yi Fadima ba duk cikin mata. Taka a sanniki tafiyar ki gaishe ki binta, ba dan kina da girman kai ba dan kin fifita, zuciyar ki tas take babu dauɗa cikinta, Allahu ya riga ya gyara ta tunda ta na tabbatar da wannan a ayar da na karanta. Ni dai ban ga wacce ta yi Fadima ba don cikin mata. Allah saka. Allahu akbar, Allahu akbar. Sheikh Nasiru ya bar gidan wuya izuwa rahama. Ubangiji na mai ƙasa mai sama mahalicin komai mai rahama, na roƙe ka Allah ban hikima, sannan ka kin same ilhama in roƙar wa Sheikh Nasir na rahama. Allahu akbar. Dan Muhammadin Nabiyul Malhama, dan Nuhu da Musa da Barhama, dan Annabi Isa dan Maryama, domin Abubakar, Umar, Usman dan Ali wa Allah masa rahama.
Allahu akbar.
Ya Allah dan girman Fatima da Hassan da Husaini a tau'ama ambatansu a guna ya fi zuma, su ne abin yin takama ta saboda su rabbana ka yi wa Shehu rahama. Ya Allah dan girman Fatima da Hassan da Husaini a tau'ama ambatansu a guna ya fi zuma, su ne abin yin takama ta saboda su rabbana ka yi wa Shehu rahama. Don Sa'adu Allah da Sa'idu ma dan Dalhatu ƙara masa girma, dan Zubair ibn al-Awwama, Dan Abdurrahman.